Idan ya shigo cikin mutane ko kuma ya zo masallaci, sai ya riƙa komawa gefe, bawan Allah, saboda warin da yake fitowa daga cikin bakin shi. Idan yana magana da mutane, sai kaga yana sadda kai ƙasa, ko kuma ga tana sadda kai ƙasa saboda warin da yake fitowa daga cikin bakin. Wata ko gidan biki ta je, ba ta rabo da man baki ko kuma cingam saboda ya ɗan riƙa cire mata wannan warin da yake fitowa. Wata kwata-kwata ba ta mu'amala cikin mutane, sai kaga kamar ba ta son mutane ne, ko kuma kullum tana rufe bakin da face mask saboda wannan wari da yake fitowa. Wannan wari za ka ji sun ce maka sun yi amfani da makilin sun wanke haƙoransu kullum cikin wanke. Duk inda suka ji an ce ga man wanke baki haƙora, sai su wanke. To ai ba daga bakin yake ba, ba a haƙoran wannan wari yake ba, daga cikin tumbi wannan warin yake fitowa. Shi yasa zaka ga mutum ya ce yayi magani, yayi magani, yayi magani, bai samun yadda yake so. Baiwa Allah, bawan Allah, kar ku wahala. Wannan abu ne wanda yake fitowa daga cikin tumbi, sannan kuma wasu ulcer tana sa musu haka. To ko ma dai menene, in ma ulcer ce, in ma ba ulcer ba ce, in ma dattin ciki ne wanda yake sa warin yake fitowa daga cikin tumbi, in Allah ya yarda kakarku ta yanke saƙa. Za ku iya tuntuɓar mu, akwai magani da muke haɗawa wanda za ka yi wata 2 kana amfani da shi. In Allah ya yarda, bi iznillahi rabbi, wannan warin za a neme shi a rasa. In Allah ya daga mai buƙata sai su tuntuɓe mu kamar yadda aka saba. Allah ya ba mu lafiya.